To nan kuwa, wata kotun ɗaukaka ƙara da ke Fatakwal, babban birnin jihar Rivers, ta jingine takardar kama tsohon gwamnan jihar Rotimi Amaechi da wasu mutane guda biyu. Sauran dai sun haɗa da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a zaɓen 2023, Tony Kole, da kwamishinan lantarki a gwamnatin Amaechi, Austin Okocha. Idan za a iya tunawa dai, wata babbar kotu da ke Fatakwal ta bayar da sammacin kama shi a watan da ya gabata a wata shari'ar da gwamnatin jihar Rivers ta shigar da ƙara. Hukuncin da ya biyo bayan ɗaukaka ƙarar da Amaechi da sauran mutanen suka shigar ne, inda aka nemi da a jingine wannan umarni. Wasu alkalai uku ne suka duba ɗaukaka ƙarar da ya shigar, inda biyu daga cikinsu suka amince a yi watsi da umarnin, yayin da ɗaya kuma ya fice. Gwamnatin jihar Rivers ta janye tuhumar da ake yi wa tsohon ɗan majalisar tarayya Chinyere Igwe. Babban lauyan jihar kuma kwamishinan shari'a Ziyazu Sadango ya sanar da janye ƙarar a lokacin da babbar kotun tarayya da mai shari'a Dilepo Pam ya jagoranta a ranar Talata. Sai dai ba bayar da dalilin janyewar wannan hukuncin ba. Bayan janyewar, alkalin kotun Justice Delo Pam ya sallami wanda ake kara tare da umurtar 'yan sanda da su mayar masa da fasfo ɗinsa na ƙasa da ƙasa da sauran kayayyaki. Idan za a iya tunawa, Mr. Igwe a ranar 24 ga watan Fabrairu yana da sama da dalar Amurka 400,000 wanda 'yan sanda suka ce ya saba dokar haramcin halatta kuɗin haram da kuma ana hukunta shi a ƙarƙashin irin wannan mataki. Gwamna Douye Diri na jihar Bayelsa yana kira da a gaggauta yin gyara a dokar albarkatun man fetur. Diri ya yi wannan kiran ne a ranar Talata a lokacin da sabon kwamandan rundunar haɗin gwiwa da rundunar Operation Delta Safe, Rear Admiral Fagina Ferreira, da wasu jami'ai suka kai masa ziyarar ban girma a gidan gwamnati da ke Yenagoa, inda ya bayyana haka a matsayi mai cike da hatsari. Ya kuma lura da cewa gyara yana da muhimmanci domin magance kurakuran da ke cikin wannan doka. A cewarsa, gyaran dokar zai taimaka sosai wajen magance rikicin da ke faruwa tsakanin kamfanonin mai da kuma garuruwan da ake haƙo man. To a wani labarin kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin Paris na ƙasar Faransa domin halartar wani taron kwana 2 na sabuwar yarjejeniyar hada-hadar kuɗi ta duniya, wanda zai fara daga ranar 22 zuwa 23 ga watan Yuni da muke ciki. Shugaban a lokacin da yake birnin Paris zai bi sahun shugabannin duniya domin yin nazari tare da rattaba hannu akan wata sabuwar yarjejeniya ta hada-hadar kuɗi ta duniya, wacce ke sanya ƙasashe masu rauni a jerin waɗanda za a baiwa fifiko domin tallafawa da kuma saka hannun jari, sakamakon mummunan tasirin sauyin yanayi da matsalar makamashi da kuma annobar COVID-19. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan ayyuka na musamman da sadarwa, Dele Alake, a cikin wata sanarwa ya ce Tinubu zai duba yiwuwar ganin ana kulawa ga ƙasashen da ke fama da matsalolin kuɗi, musamman ma masu mafi yawan bashi. Shugaban, wanda ya samu rakiyar mambobin kwamitin ba da shawara kan manufofin shugaban ƙasa tare da wasu jami'an gwamnati, a ran zai dawo gida Najeriya a ranar Asabar. To nan kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware dala miliyan 20 domin a gaggauta ɗaukar matakin daƙile matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a yankin arewa maso gabashin Najeriya, a jihohin Borno da Adamawa da kuma Yobe. Mataimakin kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Farhan Haq shine ya bayyana haka a wani taron manema labarai a ranar Talata a shedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York. A cewar masu ƙawance akan ayyukan jin kai, kusan yara 700,000 'yan ƙasa da shekara 5 ne za su fuskanci matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a wannan shekara a yankunan, kuma sama da miliyan 1 da iya fuskantar matsalar ƙarancin abinci a lokacin rani daga watan Yuni zuwa Agusta. Hagde ya ce tallafin na gaggawa zai taimaka wajen fara magance hakan, yayin da masu ƙawance akan ayyukan jin kai ke buƙatar ƙarin kariya domin hana yaɗuwar yunwa da kuma rashin abinci mai gina jiki. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, farawa daga nahiyar Afirka, shugabar ƙasar Saliyo da ke neman tazarce ya gudanar da taron sa na ƙarshe a babban birnin ƙasar da ke gabar tekun Freetown na Lunglei. Julius Maada Bio ya gudanar da taronsa na ƙarshe a babban birnin ƙasar jiya, Kafin a buɗe rumfunan zaɓe a ranar Asabar 24 ga wannan wata. Masu kaɗa ƙuri'a kuma za su zaɓe majalisa da ƙananan hukumomi. Julius Maada Bio na ɗaya daga cikin 'yan takara 13 da ke neman babban mukami. Dan takarar jam'iyyar Saliyo ya yi kira da gudanar da zaɓe cikin lumana a ƙarshen yin yaƙin neman zaɓen sa. To a sauran sassan duniya kuwa, wasu bayanai daga hukumomi a safiyar yau sun nuna cewa hauhawar farashin kayayyaki a Burtaniya sun karu zuwa kashi 8.7 cikin 100 a watan Mayu. Hakan da yana ƙara matsin lamba ga bankin Ingila da gwamnati domin ɗaukar mataki akan matsalar tsadar rayuwa. An yi hasashen kasuwanni za su gamu da koma baya daga matakin watan Afrilu, yayin da ake sa ran bankin Ingila zai sake ƙara kuɗin ruwa a ranar Alhamis domin magance hauhawar farashin kayayyaki, wanda shine mafi girma a tsakanin ƙasashen G7. Sabbin bayanan kuma wani rauni ne ga Prime Minister Rishi Sunak, wanda ya ba da fifiko wajen rage hawa farashin kayayyaki a gwamnatinsa tare da yaƙin neman zaɓe a shekara mai zuwa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, bayanai daga hukumar tarawa da kasafta arzikin ƙasa sun bayyana cewa alawus alawus ɗin ɗawainiyar gida ga 'yan majalisar dokoki ta ƙasa na iya jawowa ƙasar nan wato kashe kuɗi kusan naira biliyan 5.87 a duk shekara. Bisa ga ƙasar naira biliyan 5 a duk shekara a cikin shekaru 4, gwamnatin tarayya za ta kashe naira biliyan 23 kan alawus ɗin tafiyar da gida ga 'yan majalisa. Dangane da bayanan hukumar, adadin ya ƙunshi alawus alawus na ma'aikatan gida da kuma kayan aiki da kula da gida da tufafi da kayan ɗaki. A kuma duk da cewa ana biyan alawus ɗin kayan ɗaki sau ɗaya a cikin shekaru 4 ga masu riƙe da mukamin gwamnati, ba bayyana adadin kuɗin da 'yan majalisar dokokin za su samu ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
To fagen na wasanni, dan wasa Sadio Mane ya zira kwallaye biyu a wasan sada zumunta da suka doke Brazil da ci 4-2 a birnin Lisbon na ƙasar Portugal. Dan wasa West Ham Lucas Perrier ne ya fara ci ciwa Brazil ƙwallo a mintuna na 11 da fara wasa, kafin daga bisani Habib Diallo ya rama wa Senegal. Lucas da ya ci ƙwallo na biyu bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, kafin daga bisani Mane ya zira kwallaye biyu. Ya ci kwallonsa ta biyu ne daga bugun daga kai sai mai tsaron raga. An dai fafata wasan ne a Estadio Jos da filin wasan Sport Lisbon tare da 'yan wasan Ingila guda tara. Yanzu dai Brazil ta sha kashi uku daga cikin wasanni huɗu da ta buga da ƙungiyoyin Afirka. Mai riƙe da kofin duniya sau biyar ta sha kashi a hannun Kamaru da ci 1 a wasan rukuni na gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 a Qatar. A watan Maris ɗin bana ma sun sha kashi a hannun Morocco da ci 2-1 a wasan sada zumunta.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To sashen masana ne a dare da Allah kai mu Wudil da ke nan Kano da Jalingo a Taraba sai Abuja za su kasance akan yanayin gajimare kamar Celsius 20 da kuma 24. Idan muka leƙa kudancin ƙasar na Asaba da ke Delta da Auka a Anambra da kuma Abeokuta a Ogun duk za su kasance akan yanayin ruwan sama kamar Celsius 21 da kuma 23. Idan muka bar ƙasa Najeriya kuwa, Libreville da ke Gabon zai kasance akan yanayin cida kamar Celsius 23, yayin da Asmara da ke Eritrea zai kasance akan yanayin washewar sararin samaniya kama wani Celsius 14.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To rana irin ta yau 21 ga watan Yuni na shekarar 2024, akalla 'yan gudun hijira 700 a garin Wukari suka isa Jalingo, babban birnin jihar Taraba. Yan gudun hijirar da suka isa a cikin manyan motoci suna tsere ne daga Wukari ne sakamakon rikicin kabilanci da ya auku. A kuma rana irin ta yau 21 ga watan Yuni na shekarar 1990, wata babbar girgizar ƙasa mai ƙarfin mafi wato mai ƙarfin 7.7 A kusa da tekun Caspian a ƙasar Iraq ta yi ajalin fiye da mutane 50,000 tare da jikkata wasu mutum 135. Da ƙarshe, a rana irin ta yau 21 ga watan Yunin 2013, sama da mutane miliyan 1 ne aka ruwaito sun shiga zanga-zanga a birane sama da 100 a faɗin ƙasar Brazil. An fara zanga-zangar ne mako guda da fara farko kan tsadar sufuri da tsadar da kuma cin hanci da rashawa. Zanga-zangar dai ta rikide zuwa tarzoma a yawancin wurare da aka gudanar. To haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa Gwamna Abba ya mayar da Muhimmi Magaji kan mukamin shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Shugaba Tinubu ya isa ƙasar Faransa domin taron harkokin kuɗi na duniya. Kotun ɗaukaka ƙara ta jingina shari'ar neman izinin kama Amaechi da sauran wasu mutane huɗu. Gwamnatin tarayya za ta kashe naira biliyan 24 wajen bada alawus na hidimar gida ga 'yan majalisar dokoki ta 10. Da ƙetare kuwa, mun faɗa muku cewa hawar farashin kayayyaki ya kawo cikas ga yaƙi da tsadar rayuwa a Burtaniya. Tokar maganar mu a yau na cewa ƙarshen alawa ƙasa. Ƙarshen alewa ƙasa karin maganar mu a yau Laraba kenan. Madadin sashin labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran. Nura Haruna Mudi ya dafa da fassara. Khadijatu Abdullahi ta sada da ku, ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake cewa huta lafiya.